Magana akan addu'a, akwai addu'o'i da suka tabbata a sunna kaman guda uku da ake neman kariya daga bashi ko biyan bashi. Zan baka wacce tafi sauƙi din, shine hadisi na riwayar Tirmizi rahmatullahi alai, hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da wani bawa ya zo ya same shi akan an masa mukataba, an rubuta shi an ce in ya kawo kuɗi na kaza da kaza za a yanta shi, sannan kuma bashi ya masa yawa a kansa. Sai wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu complain, ya kawo kuka gare shi. Hadisin iya cikin sunan na Imam Tirmizi wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta shi a cikin Tirmizi hadisi na 3563, cewa wannan bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah ya ce ga halin da ya samu Ali ibn Abi Talib, ce ga halin da nake ciki. Sai Sayyidina Ali yake ce masa, to ina maka albishir, zan baka addu'a wacce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ba mu. Yace in bashin da ake binka ya kai girman dutsen Sair, Jabalu Sir, babban dutse ne, in bashin ya kai wannan, kamar a yanzu ka ce in bashin da ake bin kama ya kai biliyan 20, to in Allah ta'ala ya yadda za ka samu ikon biyan wannan bashi din. Sai karantar da shi wasu kalmomi takaitattu da cewa me kenan? Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan maimaita. Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan ƙara maimaitawa. Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Ma'anar shine, ya Allah, ka wadatar da ni da wadatarka. Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka daga barin haramun ɗinka, sannan ka wadatar da ni da falalan da ke wurinka, ba sai na je na kaskantar da kaina a gaban wani ba. Wannan su ne kalmomi ɗin. Ya Allah ta'ala, ka buɗa mini, ka isar da ni da halal ɗinka, ba sai na nemi haramun ba. Ya Allah, ka azurta ni daga falalarka, ba sai na nemi taimakon waninka ba. Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa ya ce manzon Allah ya ce musu sallallahu alaihi wasallam, in bashin da mutum ya ci ya kai girman dutsen Sir, in Allah ta'ala yadda zai samu hanyar ikon biyan bashin. Amma da sharadi, idan kuma kana karanta addu'ar sai ka tashi ka nemi halal din. Sannan na biyu kuma kai niyyan biya din. Don ba gagara biya ba ne a waye gari kana da naira 100,000 ana bin ka bashin naira 10,000 ko ba za ka iya biya ba, saboda akwai masu wannan siffar. Abin da ka mallaka ya ninka abin da ake bin ka bashi 10, amma ba za ka iya biya ba. Wannan kuma mutuwar zuciya ce da kuma rashin godiya ga Allah subhanahu wataala da kuma son banza a ciki. Amma in dai zuciyarka kana son biya, to insha Allah ta'ala Allah ta'ala zai baka ikon biya. Wallahu ta'ala a'lam.
Bashi ya mun yawa. Wallahi ka dinga yin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Akwai wani mutum da ya taɓa min waya daga Abuja, ya ce malam na ciwo ba su suka da yawa, kuma abin yana damuna, na rasa inda zan sa kaina. Da za a sayar da duk abin da na mallaka ba zai biya bashin ba. Nace ka ga dan uwa, wallahi ka koma ga Allah, ka je kai ta addu'an nan da kai magariba da isha ba ruwanka da komai, ka shiga gida ka zauna ka kalli gabas kai ta wurdin nan har bacci ya ɗauke ka. Nace in bakin ka ya saba maka ga ko baccin kake sai ka kana yi, in ka farka ka dora Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace to me fasara haka? Yace yawa, Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadata ni, ka isar da mun da halal, an haramika gabarin haram. Allah ka wadatar da ni da halal, ka toshe mun ƙofa haram gaba ɗaya. Wa aghnini bi fadlika, ka wadatar da ni cikin falalarka. Falalarka tana nan ba ta da iyaka, to ka sa ni cikin wanda za su wadata a cikin falalarka, amman siwaka, in rabu da kowa in kama ka kai kaɗai. Yace ka kana wa Allah magiya da wannan, zaka sha, zaka ga abin mamaki. Dan sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan addu'a, shi ma da ya ta yin ta sai da ya ga buɗi, ya ga mafita. Sannan ka hada da Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-'ajz wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhli, wa A'udhu bika min galibati daini wa qahrir rijali. Allahumma a'udhu bika min al-ma'athami wal maghrib. Nana Aisha tace, ya Rasulullah, kana yawan neman tsari da bashi. Yace mutum ya ci bashi sai ya alkawari ya saba, ya magana, ya karya. To shi wannan bawan Allah bayan lokaci na ma manta mun wannan magana da shi. Rannan sai ya kira wani yake ce mun, ga malam, na ga mu'jizar addu'ar manzo Allah. Ce wallahi malam, duk bashin nan da na kawo maka kuka da na riƙe addu'a na yanzu duk na biya, har na wadata ma yanzu ba ni da buƙatar in sake cin bashi. Yace oh, Allah da iko yake. Ce kaga wani sai ka gaya masa abu yadda manzo Allah ya ce ya riƙe ya ga abu mamaki. Wani kuma ya ce min wai yayi tayi yayi tayi yayi tayi yayi tayi yayi tayi, shi har yanzu bai ga komai ba. Nace ƙara, ka ƙara, kuma ka yi da zuciyarka, kuma ka yarda cewa tunda manzon Allah ne ya faɗa, to in an yin za a samu mafita. Ni itikadi na kenan, in dai an ce manzon Allah ya yi abu, to ni ina jin wannan abun kawai shine daidai, kuma in na yi zai yi da yaƙinin nan, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ka roki Allah kuma ka sa rai da yaƙini, ba gwada Allah kake ba, yaƙini kake zai amsa ma. To wannan yaƙinin shi yake da rauni. Akwai wani bawan Allah da aka faɗa cikin tabi'ai, yana aiki yana ɗaukan albashi dinare 40. Duk sanda aka bashi sai ya sadaukar. Kuma ya zo bacci da ya ɗaga filansa sai ga dinare 40 ɗinsa cif cif. Har ya saba. In ya ɗauki na albashin sai ya bayar, kuma sai ya zo ya tarar da su a ƙarƙashin filansa. Sai wata ran ɗansa ya ce, baba, ni ko zan maka tambaya. Na gan ka ɗau albashi rabarwa kake, kuma sai ga kana hidima daidai da albashin. Yace i. Sai ce to me ya faru? Tunda dai ka ba da su, to ina ka samu wanda kake kashewa? Yace Allah na sabawa wata al'ada, shi ma sai saba min da wata al'ada. Kawai aya na karanta, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayan na Allah zai dawo da shi. Kawai sai na ji a raina zai dawo da shi. Haka da na ɗauka na bayar, sai kuma na ga ya dawo min da shi. Ni kuma yana ci gaba da yin haka. Duk sanda na ɗauki nawa sai in bayar, in na zo sai in ga ya dawo min da shi. Sai ɗan ya ce, a to ma bari mu gwada. Kun ji da matsalar take, bari in gwada. Da ya ɗau albashinsa sai ya bayar sadaka. Ya zo ya ɗaga fulo bai ga komai ba. Ya ce to bari ya gwada a wani watan. Ya sake yin haka har sau uku. Sai zai samu uban ya ce, ni fa na ga ina bayarwa ba na gani. Sai ya ce to ka san da matsalar take? Ya ce a'a. Ya ce gwadawa kai. Ta ud'ullaha wa antum ba wa antum mujarribina ba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa ba masu gwadawa ba. Gwadawa, bari in gwada. Bari ka Allah zaka gwada? To, mas'alar ba ta gwadawa ba ce, ta yaƙini ce. In ka samu wannan yaƙinin zaka sha mamaki wallahi. Al'amarin Allah kana da yaƙini zaka sha mamaki al'amarinsa. Zai nuna maka abubuwa masu ban mamaki. Walakin liyatma inna qalbi. Wannan shi yake mana.